Abubakar ya ce ba zan rufe masallaci ba, ba zan bar gari ba, ba zan daina karatu ba, alfarma na mayar maka, na shiga cikin alfarma Allah. Abubakar Siddiqu kenan. Ya ci gaba da karatu, sai a zo ana taruwa. Sai ya zama su waɗancan tsoffin najadu da ke hana a zo a ji karatun, sai su lallaɓo su ma suna ji kuma. Sai mutum ya je ya samu wani lungu sai ya lif yana ji malam. To ya manta ya rufe ido yana jin daɗi, sai wani ya zo sai a ba ku ne kuma kuka hana ba, ya ce ka za ka mana rashin kunya ne, ka ga yaran zamani. Ka gani haka suka rinka yi. To babu irin abubuwan da ba su faru ba na gwagwarmaya. Haka dai mutanen nan suka ci gaba da yada addinin musulunci. Wannan hadisi Aisha ta ruwaito shi, yana cikin Kitabul Masajid a cikin Sahihul Bukhari a mujalladin farko juz'i na farko. A taƙaice jama'a, wannan shine bayanin gaskiya. Ka je ka samu littafin Fathul Majid. Wallahi wannan littafi littafi ne wanda inda za a zaunar da musulmi a karantar da su da sun san Allah hakikanin sanin Allah. Dan na san gaya muku, duk bala'in da ake a Najeriya yanzu kuskure ɗaya ne aka yi. Duk wani gyara da za a nema wallahi ba zai gyaru ba sai an gyara wannan kuskuren guda ɗaya da zan faɗi, shine a sanar da mutane Allah. Mulkin demokuraɗiyya is not the answer and it will never be the answer and it will never be the solution. Mulkin soja, mulkin wandan ƙarfe, mulkin kama karya, gargajiya duk baki ɗaya wallahi ba zai solving problem ɗin Najeriya ba. Amma me ya solving problem shine a sanar da mutane Allah. Kai in ka san Allah ba za ka je ka sha giya ba. In ka san Allah ba za ka je ka yi zina ba. Duk abin da za a haɗa ka da shi, yallaɓai kaza, ranka ya daɗewa ne, doka kaza, ku ta hayaniya, ku ta buga takardu, wallahi ku sanar da mutane Allah. In kuka sanar da su Allah, sai kotu ta zauna shekara da shekaru, alkali na cin albashi, bai shari'a komai ba. Kai za ka fasa kan wani? Ba za ka saci kayan wani? Ba za ka sata ba. To amma in baka san Allah ba fa, duk kuɗin nan da ake kashewa a kafa ma'aikata kaza, a kafa ma'aikata kaza, maganin yan fashi da makami, maganin kaza, ba zai yiwu ba. Abin da ake buƙata shine a zaunar da mutane a sanar da su Allah. Ka je ƙasashen da suka san Allah ka gani inda direba zai kwaɗo mota da gudu da tsautsayi, in ya make wani sai ya fakin, sai ya saka hannu a kaya, shiga uku ya lalace. Yana jiran ne a zo a kama shi fa. Ba yana da damar gudu fa, amma sai ya sa hannu a ka, a zo a kama shi. To shi ba diyyar da zai biya ko kafara yake ji ba, yanzu yaya zai yi da ya kashe wani bawan Allah? Saboda ya san Allah, an shayar da zuciyar shi tsoron Allah. Amma a nan ƙasar fa, da mutum ya buge da ya ga wuru-wuru sai ƙara giya, bob, garin gudu sai ƙara da na biyu. Ba haka yake faruwa ba? Shi yasa a matsayinku na shugabannin ƙasa, ko gwamnoni, ko ciyamomi, ko kansiloli, ko dattawa, ko malamai, ko shugabanni, ko su wane ne, wallahi tauhidi shine awwalu ma yajibu alal mukallafi. Al-Akhdari ya ce tashihu imanihi, ingantar da imani, a sanar da mutane Allah. Da mutane sun san Allah shikenan, zaka ga duk matsalolin nan sun huta. Baka mamaki yanzu ga wutar lantarki ba ta a Najeriya, amma Nijar san musu ake ana sayar musu ga wutar lantarki can. Me ya kawo mana wannan matsalar? Ba a san Allah ba. Wani kawai sai je ya samu transformer sai ya lalata da gangan, saboda bai san Allah ba. Abin da yake tsoro kada police ya gan shi, to tunda police baya kusa ƙarfe 1 dare shikenan. Da an sanar da shi Allah fa, da ya san cewa inna Allah hayyul la yamutu, Allah rayayyen sarki ne baya mutuwa, kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, gyangyaɗi ko bacci baya ɗaukan Allah. To jama'a ku san wannan. Na biyu sai ya ce tsai da sallah, yin sallah akan lokacinta yadda aka ce a yi ta. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawuda. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Maliku dan Huwairi shine sahabin da ya ruwaito wannan hadisi, ya ce da suka koma ƙasar su ta Basra sai suka rinka yawo masallaci masallaci suna karantar da mutane sallah. Ku koya wa mutane sallah, ku umarci mutanen gidanku da sallah.
'Ya'yanka da matanka ka umarce su da sallah. A matsayinka na ranka ya daɗe da kake ainihin shugaba ne na ƙaramar hukuma, ko kake shugaban majalisa, ko kake darakta a ma'aikata, ko famsec, ko minista, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ka tirsasa mutane su tsaye da farlancin Allah a ma'aikatar, ita ce sallah, sai kaga an kula da dokar da ka saka. Imam Malik ya ruwaito hadith asari sahihi cikin Muwatta. Sayyidina Umar ya rubuta wa ainihin ma'aikatan shi, ya ce ku sani da cewa tsayar da sallah a kan lokaci ya fi muhimmanci a gurina ni mai gidanku fiye da aikin gwamnatin da na ɗauke ku nake ba ku albashi. Don haka duk yadda aiki ya rintsi, kwamfuta ko rikicewa za ta yi, ƙetare tan aka kira sallah, ka je kai sallah. Haka Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Mazaje waɗanda kasuwanci ko wargi ko wata harka ba ta hana su game da ainihin ambaton sallah, ai ambaton Allah, wa anis salati, kuma ba kasuwanci bai hana su ainihin sallah. Sai a ce mutum yana zaune a ofis wai ba zai sallah azhar da la'asar ba sai ƙarfe 5, wai aiki mai yawa, haka zai yi yau, gobe haka zai yi, haka jibi zai yi, gata haka zai yi har ya mutu. Wace hujja kake da ita? Aikin gwamnati ko kasuwa ko aikin ofis ko noma wasila ce da za ta kai ka zuwa ga bautawa Allah. Dan menene za a ce ainihin wato wannan abu da zai kai ka zuwa ga yadda za ka bautawa Allah kuma ya fi bautar Allah muhimmanci? Daga nan za ka gane ka ɓata. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Ka duba ka gani yanzu gidanka, ka sa an yi sallar isha a yau? Ka sa an yi sallar magariba? Hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Abi Dauda da ainihin Musnadul Imami Ahmad. Annabi ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna shekara 7. In suka kai shekara 10 suka ƙi, ku buge su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kana umarnin 'ya'yanka da matanka da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Allah ya ce ka umarci 'ya'yanka da yin sallah kuma ka daure a kanta. Ka sani yin sallah a kanka wajibi ne, umarnin 'ya'yanka da yin sallah wajibi ne, matanka ka umarce su da yin sallah wajibi ne. To idan mutum ya tsaye da sallah zai iya tsaye da komai. In ya tozartar da sallah sai ya fatattaka duk wata shari'ar Allah. Dan haka duk mutumin da bai damu da sallah ba, baya yin ta ko baya yin ta akan lokaci, na rantse da Allah sai ka samu bayan wannan yana yin wani fasikancin, ko dai sai ka same shi turun macuci ne, ko tantirin mashayin giya ne, ko cikakken mazinaci ne, ko kuma annamimi ne, ko magulmaci, ko makaryaci. Ba yadda za a yi mutum ya tozartar da sallah laifin ya tsaya iya nan, wallahi sai ya hada da wani babban laifin. Kai da kake saurare na, ka gwada da kyau ka gani, baka yin sallah akan lokaci, ka tuna laifinka da kake iri kaza, ka yi ƙoƙari ka gyara. Domin yanzu kai kana da lokaci, wanda ya riga ya mutu shine bai da lokaci. Haka mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u wa fi bastihi inda almamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Yace kana ganin an haifi dan jariri sai ga ya zo da hannun shi a diddin kula ko? To wai yana ce muku fa ya zo tara dukiya ne, ya wawuro nan, ya wawuro nan, ya wawuro nan, dan haka hannun shi a dunkula fa, dama da hagu ko ta ina. Sai ce baka ganin mutum ya mutu sai kaga ya watsar da hannayen ya baza su haka? Ya ce ko ka san ma'anar wannan baza hannu? Ya ce yana ce muku ne ala fanzuruni kad kharajtu bila shay. Jama'a ku dube ni gashi na fita duniyar ba komai a hannuna. Idan ka mutu, in kai ne kake da masakar da ake sakawa gambari ko shadda ko leshi, in aka yi maka likkafani da shi wannan leshin kowa gambarin kowane iri ne, a samu irin wannan mai tsada ko leshi ko menene, sai a ce an aikata makaruhi. Sai dai a samu farin nan a sa maka, shine iya rabonka. Kowane ne kawa kai ba za ka ci likafanin naira 10,000 ba, ka ci da yawa ka ci na naira 1,500. Duk sauran dukiyar fa ka batta a nan gida. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. Duk abin da ka tara ka bar shi a baya. Shi yasa wani kafiri a Makka yana bugun ƙirji ne wa Annabi izgilanci, Ya ce tashin kiyamar in ma gaskiya ce, Muhammadu, ni ina da 'ya'ya da za su tsaya mun a gaban Allah naka. Ina da dukiya. Ba dai iyakarta kenan ba, 'ya'ya da dukiya za su tsaya min, to ina da su. Yana tafiya yana da 'ya'ya guda tara ƙarti, majiya ƙarfi, suna tasa shi a gaba. Baba, da ki kowa, muna nan. Sai Allah ya ce a fara'aitar lazi kafara bi ayatina.